Eh, al'ummar Neja Arewa.
Sai Wali.
Neja Arewa.
Dan Wali.
Zan sini ka zance.
Sai Wali.
Zan fi ni ka zance.
Dan Wali.
Ga gwarzo takaice.
Sai Wali.
Ga damar mu babba.
Dan Wali.
Ga damar mu babba.
Sai Wali.
Ga damar mu yanzu.
Dan Wali.
Ga damar mu yanzu.
Shi dama mai kokon bara, duk inda ya je ba zai kasa dan bara shi ba. Sai mu kuma na yan siyasa, kuma kai ne ka koya mana siyasa, ko ba haka ba? To shi yasa muka ce za mu biya bayan ziyara kuma mai dan wayannan bayanai. Hakika ƙasar nan tana buƙatar canji halin da ake ciki. Wasu bayanan ma ku da kuke zaune nan, domin mu can sai dai mu gani a kafafen yada labarai ko a platform abu kaza ya faru, amma ku ga ne, domin wanda abin ya same shi zai ku magana da shi one on one. Saboda haka muna da alfarma a ceto ƙasar ga halin da take ciki, kuma a kama addu'a, a yi mana fatan alheri. Insha Allah, ya Allah ya sa mu kai labari, ba za a maimaita abin da aka gani ba.
Gaskiya na murna ƙwarai da farin ciki. Mu ai sai dai da mun ga hali yayi, sai dai inda insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarin mu, mu ga cewa an samu nasarar wannan party, insha Allah.
Magana da Abdullahi Haruna, youth leader na Magama Local Government. Da farko na ƙara ma Allah godiya da Allah ya ba mu Wali ya zama ɗan takararmu na sanata na Zone C, wanda yake cewa mun zauna da shi, mun saurari ƙudurorin shi na alheri, wanda yake cewa ƙudurorin da ya gaya muna mun yi amfani da su. Saboda haka za mu tsaya mu jajirce 100% mu ga Allah ya taimake mu ya bashi wannan matsayin.
Sunana Aisha Usman, ni ne woman leader na Magama Local Government a wannan party. Ni tun da na tashi ban yi wani party ba in ba PDP ba. Kuma har ya kai ga su APC suka karɓi wannan gwamnati. Har ya kai ga gashi na ba irin wahalan da ba a sha, kuma har yau cikin ta muna kan shanta. To fata na, abin da nake roƙa, wannan mukamin da muke nema na 'yan takarar, Ubangiji Allah ya kai mu ga gwamnati.
Na farko nake da suna Musa Haruna Salihu. Ni dan fatin APC ne, amma saboda tafiyan da na gani ke cikin APC, so abu ne wanda ke bai bana, nace to ya kamata mu dawo PDP. Yace dama fatin namu na tun farko, da yardan Allah mun dawo PDP da dukkan jama'a gaba ɗaya fiye da mutum 100. Zan ba da goyon baya da yardan Ubangiji, za mu nemi wannan kuri'u na Magaman Daji Ward. Domin ni na sani da ganin mutumin nan mutum ne mai adalci, mutum ne wanda ke da kishi domin taimaka ma talaka. Nufin Walin Rijau kyawawa ne ƙwarai, mutum ne wanda ke aikin gwamnati amma ya ajiye ya zo domin ya ceto mu cikin irin wani wahala muke ciki. Akwai buƙatar inganta ilimi, akwai ruwan sha, akwai sashen lafiya, akwai kuma hanyoyi da sauransu. Duka waɗannan suna babban gurin shi ne domin ya ga ko ina an samu mu ci gaba a cikin wannan zone namu.
Sunana ni ne Abdullahi Bala, ciyaman na ward Magaman Daji, ni ne ciyaman ciyamomi na Magama Local Government. Walin Rijau mun dai zama da shi, kuma na san kowa ya Walin Rijau. Walin Rijau idan ya ce zai yi, zai yi, idan ya ce kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kuma mun san wanga manufa da yasa ya hito neman wanga abin, mun san yana da manufa mai kyau, shi yasa Allah ya kawo hawar haka muna tare da shi 100%, domin mu mun san mutum bai da manufa mai kyau ba mu zama da shi.